A ɗazu mun kuskure wajen kawo muku jawabi kan yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take mulkin da ya kama da mulkin soja da sunan demokuraɗiyya. Mun saka martanin da yawa Sani Isa Kano a madadinsa. Wannan wani kuskure da aka samu. Ga hakikanin maganar da tsokacin Malam Abu Haitham game da shugabancin Najeriya da batun shigar malamai siyasa.
Watan a Najeriya, idan an ce mun akwai irin wannan shugaban da zai zo irin wa Najeriya karan tsaye, Allah zan ce ai ba zai yi. Saboda abin da yake ban mamaki, mutumin nan process ɗin dimokuraɗiyya ya bi ya zama shugaban ƙasar Najeriya a yau. Process ɗin dimokuraɗiyya shi yana ɗaya daga cikin beneficiary na dimokuraɗiyya. Amma ina mamaki yanda shi ya ce ba zai yi wa 'yan Najeriya abin arziki ba, kuma ya ce dole sai an sake zaɓarsa. Dan Allah dan Annabi, ƙasar nan ta kai wannan matsayi ana samun irin wannan shugaba, ai akwai haɗari, akwai haɗari mai ƙarfin gaske. Arewacin Najeriya, duk da sakarcin tun da shugabanninmu waɗanda suke mulki a cikin wannan demokuraɗiyya da aka yi, na san an yi Yar'Adua, sannan aka zo aka yi Buhari. Da aka yi Buhari, shi kuma wannan ya zo karɓa. Na farko, kai Asiwaju, kai ka ɗauki mataimakin shugaban ƙasa ka ba Buhari, amma tsakaninka da Allah, yanda kake treating ɗin shugaban ƙasarmu da ya zo daga arewa, haka Buhari treating ɗin Osinbajo? Idan ka kalli Obasanjo, Obasanjo kana kurkuku, 'yan arewan nan ne suka fito da kai daga kurkuku, suka yafe maka, aka wanke ka, suka zo suka ɗora ka a matsayin shugaban ƙasa, baka san komai ba. Mutumin nan kai ne wanda ka ɗauki Ship House, Nigerian Port Authority headquarter ta Abuja, ka fara mai da ita Lagos. Ƙiyayya farko da ka fara nuna wa arewa, tukwicin farko da ka fara wa arewa, ka zo ka ringa yi wa arewa. Ka zo a wannan jirgin da yake sauka a cargo, jirgin kaya da yake zo, ka zo sai da ka hututun ka soke shi ya daina sauka a Kano. Ha ila yau aka zo kan kai a Asiwaju. Asiwaju ga vice president ɗin nan, amma bai isa ka taɓa komai ba, ba abin da ya isa. Ka tuna Osinbajo da ka kawo, Bayarabe ne. DG na SSS na Najeriya, Lawal Daura, Buhari ya yi tafiya. Mataimakin Buhari Osinbajo shine ya sa hannu ya cire Lawal Daura, ɗan garin su Buhari, ɗan arewa, kuma ya ciru. Amma yau ga mataimakinmu nan daga arewacin Najeriya, Kashim, masanjan ofishin ka wallahi bai isa cire ba, balle ya cire ɗan garinka mai babbar kujera irin wannan. Bai isa ya gwada wannan ba, ko ina zaka je. Sannan Asiwaju, ka zo arewacin Najeriya, ka yi kamfen, an karɓe ka, amma duk abin da ake so na karɓa kuma an zo an kwaɗa ma ƙuri'a. Kudu ba su zaɓe ka ba, Kano ita ta baka ƙuri'a ta kowace yawa. Amma yau wai passport office da ake a jihar Kano, shi ka kalli girman jihar Kano, faɗin jihar Kano, martabar jihar Kano, da Turawa ma da suka zo mulkin mallaka suna alfahari da ita. Yau shi passport office ka ɗauke shi daga jihar Kano. Me muka yi ma? Me muka yi ma? Wallahi wallahi za mu fara Allah ya isa da dukkan ɗan jihar Kano da izo isa ke tallata mana Asiwaju, domin wannan baƙaƙƙiyayyar gata a fili. Ina ƙalubalanta ɗan APC, me zai zo ya gaya mana kan wannan passport office da mutum zai shigo, zai hau babur ya je passport office a ma passport, amma ya cire, an ci ɗauke ta da jihar Kano. Arewacin Najeriya center guda shida aka ɗauki, a kudu ba a ɗauke ko ba. Me muka yi maka? Wannan abin na kasa ganewa, kaina ya buga, haddata da ake ci an goge haddata. Na rasa me yake so da mu, me muka yi mara. Amma saboda sakarcin arewacin Najeriya, yanzu Very Dark Man ya fito wai yana zanga-zanga, wai aka ba namu na arewa fa, ɗan daba arewa, wai su je su kora su, kuma suka karɓi kuɗin, kuma suka ce suke so su gudu wannan abun. Sai da su da Very Dark Man ɗin suka jiyo, tunda su ma 'yan daba na suka biyo, sannan su kora su.
Ya ilahi, ina za mu ci? So kuke yanzu a mai da arewa juji saboda kawai gwamnati ta ɗauke ku, ta ɗan ba ku wasu makamai kuna ci, ku zo cikin talakawa kuna ci a zaɓe shi. Wannan baƙin ciki da takaici da rashin mutunci wallahi ya tabbata akan mutanen APC wanda suke zuwa suke tallata mana Asiwaju. Cutar da mu yake, wahal da mu yake, wulaƙanta mu yake. Amma ga vice president na jam'iyyar naku, wallahi bai isa ta kamai ba. Shi ma dai dan kuɗin san mulki ne shi sa har zai tsaya ma ya karɓi wannan maimaita karo na biyu da yake maimaita takara karo na biyu da yake so yi. Amma wulakancin da ake wa Kashin, cin mutuncin da ake wa Hassan, kasa taɓa komai da ake Kashin, ya kamata a ce ko an bashi aka yi ya isa haka. Arewa kenan. To gaskiya fi sabilillahi, mu talakawa mu ne abin ya rigewa. Waɗannan masu mulkin ba sa ƙaunar mu kwata-kwata, ba abin da ya shafi su da ku. Abin da suke yi, sun zama 'yan amshin shata. 'Yan majalisar mu sun zama 'yan aikin shata, ba abin da suke iya kare mutuncin mu a can. To ya kamata mu mu fito mu kare mutuncin mu. Duk ɗan siyasan da zai zo yi ma tallan Asiwaju ko ya ma tallan Peter Obi, ka kalle shi kawai. Dan ba za mu fito daga bakin rami ba mu faɗa duhun rami, ba za mu yi wannan ba. Allah ya sa mu dace.
Fahimta muhimmancin jagoranci a al'umma ba kaɗan ba ne, ‘yan uwa. Wato mu gane abu guda biyu: mutunci, mutunci, mutunci. Galibi waɗanda suke son, suke tsoron fitowa wannan harkar, da nan ne ake fakewa. Bata dace da masu mutunci ba, bata dace da nagartattu ba, bata dace da waɗanda zahiruhum as-salah ba. Wannan siyasa, wannan yanayi da muke gani, to wannan me abin yake nuna maka? Da wa ta dace kenan? Ina fata fahimta. Ku bani amsa, da wa ta dace kenan? Lalatacce, azzalumai. Wa ya ce bata dace da shi ba? Idan ka ce saboda mutuncinsa, yi wani mutunci ne ya fi a zalunci ɗan uwanka kana ji ba za ka iya gyara ba, alhali system ɗin da aka ƙaƙaba maka ya baka damar ka shiga, alal aƙalli ka take wannan zaluncin? Wa ya hana ka? A mutunci na. Ina mutunci ana zub da jinin al'umma? Ina mutunci ana kisa, ana kai al'umma inda muke ganinta? A ai saboda bai dace da mu ba, idan muka shiga za a zage mu, idan muka shiga za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, za a yi mana kaza. Ita da'awa ba kaɗai karatu da karantarwa ba ce, akwai aikin gayya da ta bayu sai ka zo ka ja jagoranci, sai ka ja an yi al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam malami ne kuma jagora ne. Abubakar, Umar, Uthman, Ali malamai ne, suna da iliminsu kuma jagorori ne. Ina fata mun fahimta. Tunda har muka yardar wa kanmu tsari ne da muke a wannan ƙasa tamu, tsari ne da ya shafi ba musulunci ake ba, babu yadda za mu iya, an ƙaƙaba mana. To me yasa a tsarin da aka ƙaƙaba mana ba za mu nemi 'yancin mu, alal aƙalla mu tsira da addinin mu ba, wanda shine farkon mutunci, mu tsira da lafiyar mu, ma'ana jinin mu kenan, ranmu, mu tsira da mutuncin mu, mu tsira da dukiyar mu, mu tsira da menene na ukun? Da hankalinmu. Duk gwamnatin da bata iya kiyaye maka wannan abubuwan ba, wofantacciya, lalatacciyar gwamnati ce, ba ta da wani sauran amfani kuma. Na'am, a ji daga gare ni, kowace irin gwamnati ce, kowane irin shugaba ne, matuƙar bai iya kiyaye muku waɗannan abubuwa guda biyar ba, sunansa ƙasashe, faɗaɗɗe, kuma sai ya amsa kweri gaban Allah. Wallahi duk gwamnatin da bata iya kare wa al'umma addininta ba, duk gwamnatin da bata iya kare wa al'umma hankalinta ba, duk gwamnatin da bata iya kare wa al'umma dukiyarta ba, duk gwamnatin da bata iya kare wa al'umma mutuncinta ba, duk gwamnatin da bata iya kare wa al'umma nasabarta, tsatsanta ba, wannan al'umma ce ƙasashiya, am gwamnati ce ƙasashiya. Dole ne a samu waɗanda za su kawo al'umma ɗauki domin kare waɗancan muradai guda biyar ko shida da malamai suke kiransu da alkulliyatul khams ko ad-daruriyatul khams. Yin shiru ba iya kare waɗancan ba, mu zuba ido muna gani, to wani nau'i ne na zaluncin da wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Ina fatan fahimta. Abinda ba a gama ganewa ba shine shi ƙoƙarin gyara da hana munkari ba fa wai sai kai 100% a yanayin yadda aka baka ba. A'a, yau idan aka ce an baka wani jagoranci abu kaza, Kowa gwargwadon abin da zai iya, anan Allah zai masa hisabi. Misali, ni ban cancanci na fito siyasa ba, ban cancanci ne jagoranci ba. Allah ba zai kama ni akan laifin ban yi jagoranci wa al'umma ba. Ina fata fahimta, ba wai dan ni na siffantu da karantarwa ba ko makamancin haka. Wataƙila ina da rauni na idara, administration, ina da rauni na kaza, ina da rauni na kaza. To dama ba irin ka ake nema ba. Amma wanda ya haɗa qualities, malami ne ko ba malami ba ne, to shi wannan dole ne ya zo domin ya yi ƙoƙarin tabbatar da waɗancan abubuwa guda biyar. Misali, Allah ya san yayin da ya je abubuwa 10% zai iya cikin 100. To da izinin Allah, ko bai maka 15% ba, ya maka 10% ɗin nan, zai kubuta gaban Allah. Idan 5% ne zai iya yayi wannan abin, ya fita gurin Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Daidai gwargwadon abin da zaka iya wajen motsinka, anan Allah zai maka hisabi. Amma dan Allah ku bani amsa, a duk cikin faɗin siyasar ƙasar nan, wa ya hana cewa nagartattu su fito? Constitution ɗin ne ya hana? In ka ce aka ka zalunci ita ma dimokuraɗiyya. Waye ya hana? Mu talakawan mu ne muka hana. Yana fitowa nagartacce ne, za mu zage shi, shi kuma tsoron zagi sai ya ja baya. Wa ya gaya maka zagi yana sa a ja da baya? Ai sai dai kai ja da bayan rago, malam. Ina fata mun fahimta. So don haka dole ne mu dinga gane waɗannan abubuwa. Rashin fahimtar su sai ka ga ai kai komawa gefenka da tsira da mutuncinka shine ya fi maka. Amma fa wannan bata hana barayi su sata ba, bata hana a zub da jini ba, bata hana ai duk abin da za a yi a cikin wannan al'umma ba. Wannan shine mafhumin da kakanmu, Allah ya masa rahama, Sheikh Muhammad Abubakar Mahmud Gumi yake cewa siyasa ta fi sallah. Ai ba ana nufin girmanta da kaza, a muhimmancin jagorancin a cikin al'umma. Dole ne fa musulmai su samu wakilci, wallahi dole ne musulmi su samu wakilci, dole ne musulmai su samu wakilci. Kuma wakilcin dole naka naka ne, naka naka ne. Ba zai taɓa yiwuwa kai ta tura abin da yake na mota ta turnike ka ta yaƙi, ta tashi ta wuce, ka rasa ina ma take. Kuma a gefe guda a zo a kulla ɗaki da kuku yi mana addu'a, a ɗan baku silalla, a ni ba ruwana da siyasa. Ala gafarta malam, a ina in za ka yi abu kai da gaske. Idan kun tafi amrin fa kun fi. Babu wanda ya hana ka a tsarin ƙasar, babu wanda ya hana ka kuma a tsarin shari'a. Bari ma idan har Allah ya sa kana da ahliya cikakkiya, ka yi watakila an gani ka kamanta za ka iya, to menene zai sa mu ko mu dinga ɗauka gutsuru tsoma cewa za a zagi mutum, za a zagi mutum? ‘Yan uwa, mu waye talakawa, an wuce wannan tunanin. Wai bari na tambaye mu, kun ga wannan.